Bismillahi Rahmanir Rahim. Inuwar Gajimare, kashi na 15. Ina suke? Mai gari ya tambaya. Nuna Ishak da Khadija ta yi. Waɗannan su ne mutane biyun da kuke tunanin kun rufe ɗaki da su kun ƙone su. Ubangijin da ya halicce su ya ƙaddara musu yin wata rayuwa a gaba. Sai ya kare su, ya tsallakar da su daga sharrinku. Baki mai gari ya buɗe yayin da mamaki ya hana shi yin magana. Allahu Akbar. Duk abin da Allah ya rubuta zai samu bawa, hakika babu makawa sai ya same shi. A ciki kuwa har da rayuwa da mutuwa. Malam Liman ya faɗi yana share hawayen da ke sauka akan fuskarsa. Wannan ma hakan ne. Allah bai kaddara musu mutuwa a wannan lokacin ba. Sai ma zame musu alkhairi da ya da haɗuwa da ahalinsu. Wannan shine mahaifinsu, Imran Yasir Nasar. Miƙewa suka yi a tare cike da girman magana Abu Yasir. Imran ɗin da muke ji a gidan rediyo? Eh, shi fa. Jalla wa'ala. Lallai banda ikon Allah babu abin da zai kawo yaran nan garin nan. Dan Allah ku yafe mana. Mai gari ya faɗi yana duka da kansa ƙasa. Ba komai, mun daɗe da yafe maka ai. Dan da baka ƙona ɗakinmu ba, da ba mu haɗu da iyayenmu ba. To ku ba mu labarin yadda kuka kuɓuta. Baba Liman ya tambaya. A nan suka ba su labari tun bayan rabuwarsu. Da yawa sun sha kuka, sun tausaya rayuwarsu. Don Allah ku ƙara yafe min. Malam mai gari ya sake neman yafiyarsu. Khadijatu da Ishak suka riƙe hannayensa. Mun daɗe da yafe maka babba, domin duk wanda ya samu matsayi irin naka, abin da zai yi kenan, suka faɗa a tare. A nan Malam Liman ya gyara murya yana kallon Ishak. Hakika al'amarin Allah ya wuce abin a misalta. Da na so na taimaka muku, sai ƙaddara ku ta subuce daga gare ni. Kamar dai yadda ka ce, ba ni zan zama silar share muku hawayenku ba. Amma na iya zama dalilin ambaton son taimaka muku a baya. Tabbas na taya ku murna haɗuwarku da iyayenku. Ina kuma roƙon Allah ya bi muku haƙƙinku daidai yadda aka cuce ku. Amin, duka mutanen wajen suka amsa. Daga nan suka ajiye mai gari kuɗaɗe masu yawa akan ya rarraba mutanensa. Baki ya buɗe yana kallon tulin kuɗin da bai taɓa riƙe irinsu ba a shekarunsa na duniya. Sai dai ya ji labarinsu. Daga nan suka tashi suka bar fadan, mutane na ta faman ɗaga masa hannu da godiya mai yawa kamar za su masa sujjada. Yayin da zuciyoyinsu ya cika da nadama, wasu kuma na ɗaukar wa kansu alƙawarin gyara rayuwarsu. Za su taimaki mutum da ba su sani ba muddin ransu. Bayan da wasu aka samar wa Khadija ta makaranta mai kyau, kasancewarta a lokacin tana matakin jiniyo ne. Ba su da ita baya ba, kasancewar suna da dama a hannunsu. Imran da kansa ya kai ta makaranta. Daga bisani kuma ya nemo ƙwararrun malamai ya ajiye mata har guda uku. Ita da Indo komai nasu ɗaya ne. Wata ƙauna take yi wa Indo wadda bata san adadinta ba. Tabbas sai yanzu rayuwa take gara musu. Kamar yadda zuciyoyinsu suka cika da kula da kyautata daga iyayen nasu. Ba za su iya ware sashe ɗaya su ce shine sashen da ya fi son su ba. Lokuta masu yawa Khadija kan keɓe ita da Ishak, musamman a waya. Su yi hira da labarin halin da suke ciki. A cikin hirar tasu Ishak ke faɗin, Khadijatu, kin ga yadda duniya take ko? Ashe muna da sauran kwanakin da za mu samu soyayya da kula daga wasu mu bayan mu? Ban san me zai faru a gaba ba, amma ko yanzu na mutu na san burina ya cika. Duk da ban sauke nauyin da mami ta ɗora min a kaina ba, amma na samu ƙwarin gwiwa na samun masu taya ni. Duk lokacin da ya mata wannan magana sai ta kashe waya ta yi ta kuka. Gani take kamar wasiya yake bata, kamar zai iya mutuwa ne ya bata. Duk duniya kuma bata da uban da take gani kamar Ishak. Har yanzu bin mutane take da kallo, tana amsa sunan kiran yarsu da suke mata. Sai dai a fuskar ta yaƙe take, don bata yadda akwai wannan soyayyar ba. Lagos, Nigeria. Bayan shekara ɗaya. Nuriya hasken idaniyata, farin cikin ruhina. Wa zai taɓa min ƙalbina ya ga wuta? Waƙar da Abid yake wa Nuri kenan, ita kuma tana ta faman dariya. Kasancewar yanzu ta yi wayo sosai har ta fara tafiya. Lokuta masu yawa, Amara sai dai ta kalle shi. Dan tun tana ƙarama da ya ji kukanta sai ya rufe ta da faɗa. Yana cewa da saninta ta bar masa yarinya ita kaɗai tana kuka. Akwai lokacin da take kukan, ta ƙi shan nono, ya karɓe ta yana ta masifa. Ƙarshe a ranar sai da ya mari Amra saboda a ce wata wai ita ce ta zama silar kukan yarinya saboda ta hana ta nono. Amra ta yi kuka ta gode wa Allah, amma babu wanda ya bi bayanta. Hatta surukanta haushinta suke ji akan ita ce mai laifi da ta barta tana kuka har ta yi zuciya ta ƙi shan nonon. Ba ta da bakin magana, haka ta shige ɗaki ta yi kukanta ta more, babu wanda ya ƙara kula ta. To yau ma kamar kullum, ya sa ta a gaba yana ta mata waƙa tana dariya. Ga kakanninta a gabansa suna taya shi da tafi. Wani maƙoƙon baƙin ciki ya cika Amra.
A ganinta kamar wannan mafarin sangarta yaro ne. Daɗin daɗawa kuma Allah ya wadata yarinyar da hanzari da ɗan banzan ɓarna, da ta yi magana kuma su ce ubanta ke siya. Wannan yasa ta ɗaukar kanta alƙawarin ko harara ba za ta ƙara haɗa ta da Nuriya ba. Ni fa na fara tunanin makarantar da zan kai Nuriya na. Abid faɗi yana haɗa hancinsa da na Nuriya. Washe baki Dad yana shafa kan Nurin. Wace za ka kai ta? One Millions in Town. Wow, kamar ka shiga zuciyata. Ni kaina makarantar tana ƙayatar da ni. Babu makarantar da za ta dace da habibiyata kamar ita. Ina alfahari da kai ɗana. Ya ƙarasa magana yana jinjina hannunsa. Dariya mom ta yi ita ma tana yaba zaɓin ɗan nata. Amara ko kasa juriya ta saboda sanin da ta yi ana kashe miliyoyin kuɗi ne a kowane zango na karatu. Amma dai ba nursery za ka kai ta can ba ko? Sai ta girma ta san kanta. Kina da damuwa akan idan na kai ta ta fara daga nursery ɗin? Gaskiya abin ya yi tsauri da yawa, Abid. Kuɗin da za a kashe ai ya isa ka samar wa wasu aikin yi. Ka yi haƙuri ka bari ta ƙara girma. Don gaskiya ni ganin nake hakan almubazzaranci ne. Ka ji ba Dad, idan na ce muku Amra tana kishi da Nuri, sai ku ce wai ba haka ba. Yanzu na fara tunanin abin nata ya wuce kishi ma, ya koma baƙin ciki. Amra, ina fatan kuɗin da za a kashe ba naki ba ne ko? Kai ta gyaɗa cikin sanyin jiki. To na gode wa Allah da ni nake nema da gumina. Idan kina adawa da haka, za mu samu matsala da ke. Allah ya baka haƙuri. Ta faɗi tana barin wajen. Ya bi ta da harara da tsaki. Su dai iyayen sai haƙuri suke bashi. A ranar ko ya je cike wa Nuri komai na makarantar. Da ya ce sai ta shekara 2, amma don ya kula da Amra ya kai ta tun yanzu, a fara da renanta. Idan ya so sai ta mutu don baƙin ciki. Hakan ko ya ƙona mata rai. Yarinya 'yar shekara 1 za a ba ƙaton gardi renanta? Da ta yi magana kuma ta sha baƙar magana. Ya ƙara da mata raddi akan ai ba gardin Najeriya ba ne. Asali ma Balarabe ne da bai damu da mata ba balle yara ƙanana. Shiru tai bata ƙara magana ba. Haka rayuwar gidan ta ci gaba da kasancewa. Idan har kana son ganin walwala a cikin gidan, to ka so Nuriya, ka tattala ta tattali mai kyau. A nan za ka ga dariyar kowa da kowa. Bayan shekara 5. Gudu yake sosai tun ƙarfinsa, ƙafafuwansa babu ko takalmi. Haka ya shige motar, iyayensa na tambayar lafiya? Ganin ba zai ba su amsa ba ya sa su ma suka ɗora a cikin tasu motar suka bi shi. Amra ma ta shiga motar cikin rashin sanin inda za su tafi. Mamaki ne ya kama su ganin ya kasa makarantar su Nuriya. Sai dai cincirin da mutanen da suka gani zagaye da waje ɗaya ya haddasa musu faɗuwar gaba. Wawan burki ya ja, da ya sa hankalin mutane ya juyo kansa. Don kafin motar ta tsaya ya ɓulle ta ya fito, wanda ya sa mom da dad rabka salati. Bai saurara bai shiga kutsa kansa cikin taron mutanen, su mom na biye da shi. Wata kyakkyawar yarinya mai zubin yaran Larabawa, gashinta ya kwanto har fuskarta. Tana kwance akan wani farin kyalle, idanunta a rufe, fuskarta ta yi fayo da ita, sai idanuwanta da suke da alamun bushewar hawaye. Bugun zuciyarsa ne ya ƙaru daga yadda yake. Ya kwasa da gudu ya ƙarasa kusa da yarinya. "Nuri!" Ya faɗa yana ɗago ta daga kwancen da take ɗora ta a jikinsa. Lemar da ya ji a jikinsa ya saka shi duba hannun nasa. "Jini!" Ya faɗi cikin rawan murya. "Don Allah ki tashi Nuri, ki tashi ki ga fafanki." Su kansu dad kasa ƙarasa suka yi, suka tsaya kamar wanda aka dasa su a wajen. Jiniyar mota asibitin da suka fara ji ya sa su juyowa, sannan suka buɗa mata hanya. Cikin zafin nama likitocin suka ɗauke ta suka saka ta a motar. Shi ma bin bayan su ya shiga motar. Su dad kuma suka bi su a tasu motar da suka zo. Asibiti mafi tsada suka kai ta, sannan suka shiga da ita ɗakin hatsari da gaggawa. Tashin hankalin da Abid ke ciki ba zai iya faɗuwa ba. Banda hawaye babu abin da ke zuba a fuskarsa. Su ma iyayen nasa hawaye suke. Ba su san me ya faru da Nuri ba, kamar yadda shi ma bai san me ya same ta ba. An kira shi a waya ne dai an sanar da shi an ga Nuriya a tsakiyar makaranta a yashe. Hawayen fuskarsa ya share. "Ya Allah, kada ka jarabce ni da mutuwar Nuriya," ya faɗi yana share fuskarsa da hawaye ya gama wankewa. "Insha Allah babu abin da zai same ta. Ka zo ka zauna Abid," Mom ta faɗa cikin tausayawa yaron nata. Ya girgiza kai. "Ba zan iya zama ba Mom. Ina jin kamar rayuwata ke shirin bari na." Ya sake sakin wani kuka kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Yana janaral na soja guda. Ƙofar ɗakin da aka buɗe ya sa ya saurin tarar likita. "Dakta, ya yarinya ta take?" Kallonsa likitan ya, kana ya ce, "Ku biyo ni ofishina." Da sauri suka bi likitan da yake ta faman zirga-zirga a ofishin nasa. "Ku zauna," ya ce musu cikin nauyin muryarsa da bata fita. Zama suka yi. Likitan ya zare farin gilashin da ke idonsa. Kana ya goge gumin da ya jiƙa fuskarsa zuwa idonsa da ya taru da ruwa.
Tunda nake aiki ban taɓa ganin abin da ya ɗaga min hankali irin na yau ba. A shekaru na 10 na aikin asibiti ban taɓa jin tsoro da tausayin rayuwar duniya ba sai yau. Ina jin tausayin kaina da yarana da suke rayuwa ba tare da masu kula da su ba. Likitan ya faɗi yana share hawayen da ke gangarowa akan fuskarsa. Me ya faru da ‘yata, likita? Likitan ya yi shiru kamar ba zai magana ba, can ya nisa ya sauke ajiyar zuciya. Mahaifar yarinyar ku ta zazzago a sanadiyar fyaɗen da aka yi mata. Ƙwayoyin halittarta sun ƙone saboda ƙarfin da aka sa aka far mata. Ku yi haƙuri, ba na jin ko da yarinyar ku ta rayu, za ta iya rayuwa mai tsayi da kyau. Kamar saukar guduma haka suka ji magana ta dakta, kunnuwansu suka doɗe kamar ba sa ji. Dakta, ka ce me? Amara ta tambaya bakinta na rawa. Gani take kamar gizo kunnuwanta ke mata. Dakta ya girgiza kai. Ki yi haƙuri hajiya, shi ne abin da ya faɗa. Amma kuma bakinsa ya masa nauyin da ba zai iya maimaita matsalar da ta sami yarinya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dad da mom suka shiga maimaitawa. Yayin da Abid ya zauna kamar wani mutum mutumi. Kallonsa duka suka yi, suka ga ya kame a wajen baya ko kifta idanuwa. Zungurinsa Dad yayi, nan ya bingire a wajen. Salati suka rafka, nan take suka yo kansa. Abidillah! Haka suke ta faman kiran sunansa. Shi kansa daktan ya tsorata da yanayinsa. Take ya kira wasu likitoci aka kai shi sashen taimako na gaggawa. Wace irin ƙadara ce wannan ne, Amra? Ya Allah, kana gani, kana ji. Kai ne masanin abin da ke ɓoye a fili da kuma zuciya. Ya Allah, kada ka jarabce ni da rashin abubuwa guda biyu a lokaci ɗaya. Ya Allah. Kukan da ya ci ƙarfinta ne sa ta kasa ci gaba da maganar da take. Su kansu iyayen Abid ɗin kuka suke, babu wanda ke lallashin wani. Bayan wani lokaci likitocin suka fito. Take suka rufe dakta. Ya ɗanmu, ya ɗanmu yake, dakta? Suka faɗa cikin haɗuwar baki. Alhamdulillah, mun yi nasarar daidaita numfashinsa. Ya farfaɗo yanzu, dama firgici ne ya sa shi suman zaune. Mun masa allurar samun hutu, nan da awa guda zai iya farkawa. Mun gode Allah, suka faɗi cikin haɗa baki, daga bisani suka shige ɗakin. Yana kwance fuskarsa ta yi fayo da ita, idanuwansa sun ɗan faɗa, wanda ke nuna tashin hankalin da yake ciki. Zama suka yi dukansu suna share hawayensu. Ina Nurin take? Mom ta tambaya tana baza idanuwanta a ɗakin. Daga can nesa da Abid ta hango ta a kwance, an sa mata bututun iska a baki da hanci. Ƙarasawa suka yi kusa da ita, take jikinsu ya yi sanyi saboda tashin hankalin da suka hango a tare da ita. Wannan wani rashin imani ne haka? Wannan ƙaramar yarinya mai ta sani da za a haike mata? Wani dakon zunubi ne haka mutum ya ɗora a kansa? Dare ya faɗi cikin rawar murya yana shafa kan Nuri. Ya Allah, ka bi min haƙina, ka ɗora nauyin ikonka ga wanda ya zalunci ‘yata. Amara ta faɗi hawa yana biyo kwancinta. Ko bai ki faɗa ba, zina bashi ce, Amara. Tana biyo lokaci ta karɓa daga abin da aka karɓa daga gare ta. Yayin da sharri ke zama ɗan aike, ya bi sahun wanda aka zalunta ya masa hisabi daidai da zaluncinsa. Allah, kana gani, ban cutar ma ɗan kowa ba, ban harari ɗan kowa ba. Ya Allah, ka mana hisabi daidai da zaluncin da aka mana. Mom ta faɗi hawa yana kwaranya akan fuskarta. Cikin rawar jiki da ya ɗauki wayansa ya shiga kira. Ina son a kama duk wani ma'aikaci da ke makarantar 1 Million in Town, tun daga kan leburorinsu har zuwa malamansu. Ina kuma son a ƙwace wa makarantar lasisin aikinta, Dada ya faɗi cikin rawar murya. Cikin abin da bai fi minti 30 ba, aka kama duk wasu masu ruwa da tsaki na makarantar kamar yadda Dad ya bada umarni. Bayan awa guda Abid ya farka, bai tsaya bai fincike jonin ruwan da ke hannunsa, ya nufi gadon da Nuri yake kwance. Kuka ya barke da shi yana jijjiga ta, ita ko alamun numfashi ba ta yi. Na rantse da Allah, na rantse da Ubangijin da ke busa numfashi, sai na ɗaukar miki fansa. Duk wanda ke da alhaki akan wannan sai ya fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata miki. Abid ya faɗi yana hawaye. Lokaci ya ƙure mana, Abid. Lokaci ya ƙure maka na neman wanda ya aikata maka wannan ɗanyen aikin. Balaraban da aka ɗora nauyin kula da Nuri tun yarintarta shi ne ya aikata mata wannan aikin. Wannan balaraban dai da kace baya sahun gardawan maza 'yan Najeriya, shi ya aikata rashin imani ga Nuri, daga nan ya watsar da ita a tsakiyar makarantar ya gudu ya bar ƙasa. Wannan mutumin da ka sakankance akan zai kula maka da Nuri, fiye da ni mahaifiyarta da na kawo ta duniya. Mutane sun yi gaskiya da suka ce idan ka kasa haƙa ramin da zaka binne matsalarka, sai ka rarraba masa ƙofar da mutane za su bi ta ciki su ƙara maka ita. Ba ni da haƙƙin kowa a kaina, ban kasance cikin azzaluman mata ba, iyayena ba su taɓa aikata alfasha ba, amma sai gashi an aikata ga ‘yata abin da ko a mafarki ban taɓa zaton zai faru ga wani na ba ma.
Sai nake ganin kamar ture ne na ɗaukar fansa ta gayya aka aikata akan ‘yata. Ban aikata zina ba, Abid, kai ma ina da yaƙinin baka cikin sahun mazan da suke aikata ta. Akan wannan hujjar nake da yaƙini akan zina bashi ce da take tafiya take dawowa don karɓa. Ni da kai ba mu kasance cikin wannan ba. To waye a danginmu da ya taɓa aikata zina? Haƙƙin wake bibiyarmu da ‘yarmu? Ta fashe da kuka tana rungume shi ta baya. Zina bashi ce, magana ta shiga amsa kowa a cikin kunnuwansa. Hawayen idanunsa ya kafe daga zubar da yake. Wani sabon hoto ne ya shiga gifta a kan idanunsa. Kamar wanda aka sa wutar lantarki, haka jikinsa ya shiga rawa. Bai tsaya ba sai da ya zame jikinsa daga riƙon da Amra ke masa. A guje ya fice yana zaren makullin mota da ke hannun Dad. Kafarsa babu ko takalmi balle a samu ado a jikinsa. Mota ya shiga ya fice daga asibitin cikin matsanancin gudu, yayin da su da suke bin sa da gudu. Sai dai basu tadda shi ba, sai ƙuran motar da suka gani. Allah ya tsare min kai, Abid. Da ya faɗi cikin tausaya rayuwar yaron nasa da sanin inda za shi. Gashi duk masu tsaron lafiyarsa ya sa suna can suna casa ma'aikatan makarantar Sunuri. A kan sai sun nemo inda Labib Kasim Basar yake, balaraban da ya keta mutuncin jikarsa. Gudun da yake da motar ya sa mutane da yawa kaucewa, wasu kuma su tsaya su bi motar da kallo, yayin da bakunan su ke binsa da aibatawa suna Allah ya tsine wannan mummunar ɗabi'a ta gudu. Wasu kuma a cikinsu sukan ce su ne suke haddasa mana hatsari a cikin gari. Shi dai bai kula ba, balle ya sa akan abin da suke magana. Tashin hankalin da yake ciki ma ya ishe shi. Idanuwansa na saukar da ambaliyar ruwa. Kalaman Amra ne kawai ke amsa kuwa a cikin kunnuwansa. Zina bashi ce. Wannan magana ita take dukan kunnuwansa take ratsa zuciyarsa. Ya Allah, ya faɗi a lokacin da hawa yake cin ƙarfin idansa. Gani yake kamar ba zai je akan lokaci ba. Tafiyar da ya kamata a ce ya yi ta a kwana ɗaya, ita ce ta a yini ɗaya. Dare ya tsala sosai, haka ya kangarar da mota tasa a gefen wani kango. Duk da dare ya yi sosai, amma hakan bai hana shi gane wajen da yake tsaye ba. Fitowa ya daga cikin motar, ya ɗauki jarkar ruwa ya alwala. A nan inda yake tsaye yana ƙarewa kansa kallo, kasancewar akwai hasken farin wata da ya cika duniya. Wata milik ɗin shadda ce a jikinsa da jini ya mata ado. Ƙafafuwansa ko sun yi buɗu-buɗu saboda babu takalmi. Dama a duniya akwai tashin hankali irin wannan? Ya tambayi kansa yana furzar da iska a bakinsa mai zafi. Da labari aka bashi cewar zai ga mummunar rana irin wannan, to kuwa da zai musanta labarin ya ce babu ita a cikin duniyarsa. A yau da mutane za su gan shi, tsab za su yi masa kallon sabon mahaukaci. Duba bayan motar ya ci sa'a akwai kaya, kasancewar ba sa rabo da tafiye-tafiye, hakan yasa ko da yaushe suna ajiye kaya a cikin mota. Wani lallausan yadi ya ɗauko fari mara nauyi wanda aka yi wa ɗinkin zamani ya saka. Sannan ya shimfiɗa da duma sallah ya fara jero sallolin da ake bin shi. Ya daɗe zaune a wajen yana addu'a yana kuka akan Allah ya dube shi, ya tsayar masa da damuwarsa iya nan. Kada ya jarabi ‘yarsa da abin da ya aikata da hannayensa, ya tashi kafaɗinta, ya buɗe idanunta lafiya. A nan ya kifa kansa yana kuka har ya fara jiyo a salata a garin. Hakan ya sa ya shiga motar ya nufi cikin gari. Da yawa mutane ba su fara fitowa sallah ba. Ya isa cikin masallacin zuciyarsa cike da nauyi. Duk wanda ya fito sallah sai ya tsaya ganin mota a waje. Da yawansu sun yi mamakin abin da ya shigo da mota garinsa a wannan lokacin. Haka suka shiga masallacin, amma kuma ba su ga alamun baƙin mutane ba. Har liman ya tada iƙama, mamu suka bi baya aka yi sallah. Bayan an idar da sallah ne wasu suka fara tashi suna fita, yayin da Abid ya haɗe kai da gwiwa yana tunani ta ina ma zai fara tambaya. To ma da wani suna zai ce ya zo neman yarinyar da ya lalata a rayuwa? Yaro, lafiya dai? Ya jiyo wata dattijuwar murya na tambayarsa mai cike da kamala. Dagowa ya a hankali ya kalli mutumin. Yana sanye da manyan kaya, kansa kuma naɗe cikin rawani. Hakan yasa ya fahimci shine limamin garin. Subhanallahi, kuka kake samari, me ya faru da kai haka? Na zo neman wata yarinya ne da aka yi wa fyaɗe shekaru 6 da suka wuce. Ya faɗi cikin rawan murya da ta sha kuka ta more. Sakin kafaɗa samalan liman yana kallon fuskarsa. Me yasa kake neman ta yanzu? Ka san ta ne, yaro? Kai ya gyaɗa masa. Eh, na san ta. Don Allah ka sa a kai ni wajenta. Ina son na ga yadda take ne. Liman ya yi shiru yana nazarin yaron da ke gabansa. Can kuma ya ce, kana son ganin ta saboda wani dalili? Ya yi shiru yana tunanin amsa da zai bashi. Bai san me zai ce masa ba. Ko dai kai ne kai mata fyaɗen? Da sauri ya ɗago da kansa saboda jin magana da ya a bazata. Sai ya gyaɗa kai, sannan ya girgiza. Cikin rawar murya ce, a'a, ba ni ba ne. To ya aka idan ba kai ba ne ka riƙe shekarun da aka yi mata fyaɗen? Waye kai?
Kana ina lokacin da aka mata abin? Kai ya shiga girgizawa, jikinsa duk ya shiga rawa. Maganar mutumin tana ratsa jikinsa, yana jin wani sabon tsoro da shakka na shigarsa. Tabɗija. Wai, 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 da akwai ƙura. Anya Abid zai wanye da 'yan garin nan ƙalau? Yanda uban yarinya ya zo ya musu yayyafin naira? Ai ina ga tun a nan za a fara cin uban shi kafin ya je ga ko'ina. Abid, baka ga komai ba ma tukunna. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.